Masu kallo da sauraro mu, Assalamu alaikum. Taku Hadizatu Isa daga shirin cikakkun labarun duniya daga nan tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma, wanda ni ce zan gabatar muku da wannan shirin. Za mu fara ne da rahotanni daga Jamhuriyar Kamaru. A tun bayan da hukumar zaɓe ta ƙasar ELECAM ta yi watsi da takardun takarar babban ɗan adawar ƙasar Maurice Kamto a ranar Asabar da ta gabata 26 ga watan Yuli, ya janyo cece kuce, musamman ma magoya bayansa, inda suka ce ba su amince da hakan ba. Za mu je mu saurari Maimunatu Sadu ɗauke da ci gaban labarin.
'Yan takarar da aka yi watsi da takardansu suna da sa'o'i 48 don ɗaukaka ƙara kan ƙin amincewa da su da aka yi. Tawagar Maurice Kamto dai ta yi iƙirarin ta cika duk sharuɗa da wa'adin shigar da ƙara a kan lokaci kuma kamar yadda ya kamata. Yanzu abin jira a gani shine shin matakin da za a ɗauka nan zuwa watanni 2 ka iya tabbatar da su kan tsarin, duk da cewa babu lokaci. Muna tabbatar muku cewa takarar Maurice Kamto ta bi tsarin doka, babu wani abun da zai sa a yi watsi da ita. Sanin cewa shugaba Paul Biya ne ya kafa majalisar tsarin mulkin ɗin, amma kuma dole ta tabbatar da aiki da doka kuma cikin adalci, domin manufarta kenan. Da fatan dai za ta tabbatar da takardun huɗu da ake buƙata. Rashin 'yan majalisa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar MRC shi ya kai ga ƙauracewa jam'iyyarsa ta ainihi don komawa ƙarƙashin tutar jam'iyyar 'yancin kai da dimokuraɗiyya ta Manidem ta Anicet Ekane. A cewar hukumar zaɓe ta ƙasa ELECAM, akwai matsala sabida wannan ƙaurar, saboda jam'iyyar ɗin ta tabbatar da 'yan takara biyu. Wannan ita ce hujjar. Don Christopher, lauya kuma sakatare janar ta MRC, ya tofa nashi kamar haka. Amma kuma wasu jam'iyyu da dama sun gabatar da jerin sunayen 'yan takara kamar RDPC, UPC, Unive. To me yasa aka yi watsi da takarar ɗan adawa ƙarƙashin inuwar Manidem ɗin? Wannan yana nuni ne da rashin daidaito ƙarara har da ƙiyayya. Muna tunanin kai ƙara wata ƙaramar kotu kuma muna fatan samun rashin son kai. Lauyan dai har wa yau ya yi tir da watsi da aka yi ba bisa ƙa'ida ba. ELECAM ta ƙi amincewa da takarar wakilinmu. Wannan ya saɓa wa ƙa'idojin zaɓe da tsarin mulki. Kamar yawancin 'yan Kamaru, mun lura cewa wannan matakin ya saɓa wa doka. Duk da haka, muna da yaƙinin cewa kotun tsarin mulki ta ƙunshi ƙwararrun alkalai da za su iya tantance tsarin shari'a na zaɓen shugaban ƙasa da kuma nazarin takardu da Maurice Kamto ya gabatar. Baya ga haka, takarar shugaba mai barin gado Paul Biya na wa'adi na bakwai, an tabbatar da na Cabral Libii ta jam'iyyar PCRN da na Joshua Osih na SDF. Kawo yanzu dai an shirya gudanar da zaɓen shugaban ƙasar ranar 12 ga watan Oktoba, inda ana dakon matakin da majalisar tsarin mulki za ta yanke game da Maurice Kamto ɗin.
Robert Kona ya kai kara kotun tsarin mulkin ƙasar Kamaru kan amincewa da takarar Cabral Libii da hukumar zaɓen ƙasar ELECAM ta yi, wanda bai ji daɗin hakan ba. Duk da cewa Cabral Libii ya yi nasara a kotu a can baya, Robert Kona bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukaka ƙara. Niyyar Robert Kona ita ce hukumar zaɓe ta ELECAM ta yi watsi da takardun Cabral Libii na takarar zaɓen shugaban ƙasa. A ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2025 ne ELECAM ta amince da Cabral Libii a matsayin ɗan takarar wannan shekara ta 2025 a ƙarƙashin jam'iyyar PCRN. Yana ɗaya daga cikin 'yan takarkari 13 cikin 82 da hukumar ta tantance. Robert Kona ya kasance wanda ya ƙirƙiro jam'iyyar PCRN a cewarsa, kuma bai kamata Cabral Libii ya sha masa gaba ba. Shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara ya bayyana aniyarsa na tsayawa a takarar zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a ranar 25 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2025, kamar yadda ya wallafa a shafukansa na sada zumunta, inda yake cewa bayan zurfin tunani da ya yi cikin hankali, yana sanar da al'ummarsa cewa zai sake yin tazarce na wa'adi na huɗu saboda kotun tsarin mulkin ƙasar ta ba shi damar sake tsayawa a takara tare da lafiyar jikinsa. Ya kuma ce yana buƙatar sake kasancewa shugaban ƙasar saboda ƙasar na fuskantar matsalar rashin tsaro da kuma durƙushewar tattalin arziki, wanda aikin na buƙatar ƙwaƙƙwaran shugaba.
Alassane Ouattara na da shekaru 83, ya fara jagorantar ƙasar a shekara ta 2011, wanda aka kuma zaɓe shi a shekara ta 2015, sa'annan a shekara ta 2020. A yanzu kuma zai sake ƙara wa'adi na huɗu a wannan shekara ta 2025. Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon ya ce zai mutunta tsarin mulkin ƙasar, inda ya sanar da cewa ba zai tsaya a takarar zaɓen shugaban ƙasa ba. Kasancewa ya yi kwaskwarima a kotun tsarin mulkin ƙasar, inda doka ta bawa shugaban ƙasa yin wa'adi biyu kacal, da hakan zai mutunta dokar wajen sauka kujerar mulki bayan wa'adinsa ya cika. A cikin wata sanarwar da ya yi, ya ce zai bar wa wasu mulki ƙasar duk da shekarunsa, babu wanda zai ɗaure shi a kan kujerar mulki, zai tafi ya kuma gaji, inda ya sake tabbatar da cewa cikin hankali sa ya sanya wannan dokar kuma ba zai yi tazarce ba. Tarayyar Najeriya a jihar Zamfara da ke arewa maso gabashin ƙasar na cikin zaman makoki. A cewar mazauna garin, masu garkuwa da mutane sun kashe mutane 33 da suka yi garkuwa da su a watan Fabrairu da ya gabata, duk da biyan kuɗin fansan da aka kai dalar Amurka 33,250, wanda mazauna yankin ne suka biya waɗannan kuɗaɗen. Abdulaziz Garba ne ke ɗauke da ƙarin bayani.
Manir Haidar, jami'in kula da harkokin siyasar yankin, ya tabbatar da kisan ba tare da bayyana adadin waɗanda aka kashe ba. Jihar Zamfara da ke arewa maso gabashin tarayyar Najeriya na cikin zaman makoki. A cewar mazauna garin, masu garkuwa da mutane sun kashe mutane 33 da aka yi garkuwa da su tun a watan Fabrairun da ya gabata, duk da biyan kuɗin fansa da suka kai dalar Amurka 33,250 wanda mazauna yankin suka biya kashi biyu. A watan Fabrairun da ya gabata, an yi garkuwa da mutane 51 a ƙauyen Banga da suka hada da mata uku masu juna biyu. Kuɗin fansa ya ba da damar sakin mutane 18 da aka yi garkuwa da su, makomar sauran 33 ta fi ban tausayi. Rikicin dai ya samo asali ne tun farko sakamakon rikici tsakanin makiyaya da manoma kan haƙƙin filaye da ruwa a daidai lokacin da ake fama da hargitsi. Gungun 'yan daba sun kutsa cikin al'umma suna amfani da damar da gwamnati ke da shi wajen tabbatar da ikon su. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin tsakiyar Najeriya da arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da ta'addanci na tsawon shekaru da wasu gungun miyagu ke kai hare-hare a ƙauyuka suna garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa tare da ƙona gidaje bayan sun yi awon gaba da su. A cikin wata sanarwa da ta fitar, gwamnatin Zamfara ta yi Allah wadai da kashe-kashen wannan karon, inda ta ce kisan gilla ne na matsorata. Ta kuma ce za a gurfanar da waɗanda suka yi aika-aikan a gaban kuliya.
Ba karon farko ba ne al'ummar jihar Zamfara ke fama da hare-haren 'yan bindiga a wannan jihar, musamman ma a karamar hukumar Gusau, wanda cikin 'yan kwanakin nan suka fito suka yi zanga-zanga, inda suka yi tattaki har can gaban ƙofar gwamnatin wannan jihar din domin nuna bacin ransu game da yawaitar hare-haren 'yan bindiga, inda suka ce a wannan wata akalla mutane 100 aka kashe, har ya kai ga ma yadda suke yin barazana ga wato manoma, ya kai ga suka ƙauracewa gonakinsu. Jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi a arewa maso yammacin Najeriya wanda suke fama da hare-haren wato 'yan ta'adda, wanda suke buƙata a kawo musu agaji. Za mu ci gaba da rahotanni a Najeriya, inda a yayin da mutane miliyan 31 da suka hada da yara miliyan 17 ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Jihohin arewa maso gabashin Najeriya na fama da matsalar ƙarancin abinci da ke janyo ƙungiyoyin jihadi na cikin gida, wanda hakan na iya haifar da taɓarɓarewar zaman lafiya a yankin gaba ɗaya. Za mu je mu saurari yadda rahoton Maimuna Abdullahi ya kasance.
A ƙasar Najeriya, al'amuran rashin abinci mai gina jiki sun kai wani matsayi na nuna damuwa, yayin da mutane miliyan 31 ke fama da ƙarancin abinci idan aka kwatanta da miliyan 25 shekaru 2 da suka gabata. Lamarin yana ƙara ta'azzara idan har za a yi imani da alƙaluman UNICEF. Sama da yara 650 ne suka mutu sakamakon yunwa tun daga farkon wannan shekara a arewacin ƙasar Najeriya.
In ji ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontieres, wacce ta yi iƙirarin cewa ta riga ta ɗauki nauyin kusan 70,000 a jihar Katsina a shekara ta 2025, yayin da adadin waɗanda suka kamu da cuta ke ƙara ƙamari. A halin yanzu sun kai kashi 208 cikin ɗari idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Idan muka kwatanta Yunin 2025 zuwa Yunin 2024, za mu ga ƙaruwar kashi 60 cikin ɗari a asibitoci. Sanin cewa 2024 kuma ta riga ta kasance mafi muni fiye da na baya, in ji Emmanuel Berben, mai ba da shawara kan abinci mai gina jiki na ƙungiyar Medecins Sans Frontieres. A farkon wannan matakin dai akwai ƙarancin albarkatun da ƙungiyar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke fuskanta sakamakon raguwar kasafin kuɗi da wasu ƙasashe ke yi a ƙasashen ƙetare. Gaba ɗaya yanayin abinci da yankin ya samu kansa a yau yana da alaƙa da tsadar rayuwa, amma kuma da ƙaruwar hare-hare masu jihadi da ke faruwa a can. A jihohin Borno, Adamawa da Yobe, inda a kullum ake samun hare-hare aƙalla uku na Boko Haram. Rashin tsaro ya sa manoma ba sa iya zuwa gonaki. Domin kasancewar taɓarɓarewar lamarin, ƙungiyar PAM da ke ikirarin cewa ba ta samun tallafin Amurka tun shekarar da ta gabata, tana kira ga masu hannu da shuni da su koma kan teburin tattaunawa domin samun mafita.
Yayin da Mali, Nijar da kuma Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a hukumance tun ranar 29 ga watan Janairu na shekara ta 2025, ƙungiyar ta ba su watanni 6 da su koma idan sun canza ra'ayi, yayin da ya zo ƙarshe a yau Talata 29 ga watan Yuli. Har yanzu ƙasashen ba su amince da wannan damar da aka ba su ba. Za mu je mu saurari Maimuna Abdullahi.
A ranar 29 ga watan Janairu 2025 ne lokacin ficewar ƙasashen yankin Sahel AES daga ƙungiyar ECOWAS a hukumance. Ƙungiyar ta yanke shawarar daga haɗin kai na yankuna domin ci gaba da samun moriyarsu na ƙasashen mambobin har sai an cimma nasara kan shawarwarin ficewarsu. Baya ga ma'aikatan gwamnati na Mali, Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso waɗanda aka sallama a hukumance kuma za su bar muƙamansu nan da ranar 30 ga watan Satumba. 'Yan ƙasashen AES ba su samu illar rabuwarsu ba, wanda fasfon ɗinsu da katunan shaida da aka sanya wa ƙungiyar ECOWAS har yanzu suna aiki da su. A watan Mayun da ya gabata an yi taron farko wanda aka hallara a Bamako. Ministocin harkokin wajen Mali, Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso da kuma shugaban hukumar ECOWAS Omar Alieu Touray. Nasarar farko da aka buƙaci tattaunawa a matsayin samun mafita na ƙasa da ƙasa. Sa'annan ɓangarorin biyu sun yi nuni da cewa sun tattauna batutuwan siyasa, diflomasiya, gudanarwa da hukumomin shari'a, tsaro da ci gaba da kuma bayar da misali da haɗin kai kan ta'addanci. A ƙarshen wannan taron, ECOWAS da AES sun amince da bayani na kammala shawarwari da nufin ƙaddamar da yarjejeniyar.
Mayaƙan Al-Shabab masu tsatsauran ra'ayi sun mamaye birnin Mahas da ke tsakiyar ƙasar Somaliya, mai nisan kilomita 350 da arewacin Mogadishu, babban birnin ƙasar. Za mu je mu saurari ƙarin bayani daga Maimunatu Sadu.
Har yanzu dai gwamnatin tarayya ta Somaliya bata mayar da martani kan wannan lamarin ba, wanda a halin yanzu babu takamaiman adadin waɗanda suka mutu duk da cewa wani jami'in leƙen asiri ya samu rauni. Ƙungiyar 'yan tawayen Al-Shabab ta nuna dagewarta ta hanyar nasarar mamayar Mahas mai nisan kilomita 350 ta arewacin Mogadishu. Duk da hasarar da aka samu a watannin baya-bayan nan, ƙungiyar na ci gaba da tsayayya ga dakarun ƙasar Somaliya da Amurka da ƙungiyar Tarayyar Afirka suka marawa baya. Tun kafin ƙungiyar 'yan tawayen Al-Shabab ɗin ta mamaye yankin Mahas, mazauna yankin sun tabbatar da ficewar sojoji da mayaƙan sa kai.
Ma'awiles. Kawo yanzu dai ƙungiyar 'yan tawayen tana ikirarin ita ce da iko a yanzu a yankin Mahas ɗin. A cewar waɗanda suka shaida yadda aka fara, da farko dai an fara da bama-bamai, sannan arangama, sai kuma tun kafin shigowar 'yan tawayen ne aka kai harin ƙunar baƙin wake wanda ya ba su damar shiga birnin bayan janyewar dakarun tarayya da na yankin.
Madalla masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labarun duniya a yau, sai kuma gobe idan Allah kanmu za ku sake kasancewa tare da ni a cikin shirin cikakkun labarun duniya. A madadin abokan aiki na nan tare da Injiniya Adamu Sadu tare da Injiniya Abdulwahab Sadu. Wannan shirin ƙarƙashin jagorancin Zakari Sadu da ni Hadizatu Isa na gabatar da wannan shirin daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma a birnin Duwala, Jamhuriyar Kamaru, nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu.